Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, kai kuma na maka sallama, na ce maka salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya family? Na fata kowa na lafiya.
Alhamdulillah, family muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Kuma muna nan lafiya, Brother Ibrahim. Shugaban ƙasar mu na United States of America, Joe Biden, gaskiya ran shi ya ɓaci ƙwarai, ba shi cikin kwanciya hankali. Ina ce jiya ya fito da zai zo yi magana ma, report ya nuna akwai wasu aidin shi da suka ce mishi kaman kar ya fito ya yi magana. Shi kuma ya kuke ya ce dole ya kamata ya zo ya yi magana domin ana so a bata mishi suna, ana so a mai da shi kamar wani mutum ne da yake kwakwalwan shi ko tunanin shi ko memory shi kamar ya mutu, ya fade. Ya ce karya ne, in ji shi, wai siyasa ne, amma kwakwalwan shi garau. Ina ce kai kuma ka ji wani abu haka nan ko?
Na ji wani abu haka, Brother Fuad, wannan cece kuce da ake ta yi na game da wato shi shugaban ƙasan ku kenan. To amma dai wato akwai wanda suke ganin cewa akwai matsaloli ɗin abin da yake faruwa da shi na kaman wato rashin mantuwa kenan, za a ce ciwon mantuwa. To Brother Fuad, shin hakan ne kan ko kuma akwai siyasa a cikin al'amarin ko kuma da gasken ne?
Bari mu duba mu ji magana bakin shi sai mu auna. She alkalan masu sauraro su zama alkalai. Let's go. Brother Ibrahim, ka san kwakwalwan shugaban ƙasar America wato yana da muhimmanci fawo, domin muka duba duniya, wannan mutumin da ke cikin wannan ofisin shi ne the most powerful man on earth. Ka gane ko? On earth shi ne the most powerful man. Shi ne abin da zai fitine duniyan ga wanda yake ba wato na tsakanin mutane ya fi yawa a hannun wannan mutum, ya fi kowa. Ka gane ko?
Na.
Shi yasa in ya zamana aka ce wai kwakwalwan shi yana da matsala, yana barin mutane duniya duka kowa na samun interest, yana so ya gane me wani matsala ne.
Haka ne.
To shi wannan Joe Biden, mutane sun ce wai yana da matsalan mantuwa, wato wani abu da yake za a yi shi da safe, kafin yamma sai ya zo yana wani magana kuma wajen wannan abin. Misali, sunanka Brother Ibrahim, ka gan shi ka introduce kanka, kada shi ku yi fira, amma awa 6 ko 7 in ya zo yi magana ya ce da nan shi da Mustapha su yi magana. Ka gani? Alhali kuma kai kuma nan a wato colleague shi ne na wani kasa da akwai aiki tsakaninku. In yana yi wannan mantuwan shi, ana gan kaman ya yi wani mantuwa kuma da zai zama magarin matsala in ba yi hankali ba.
Gaskiya.
Ka gani?
Sosai ma.
To nan wasu suka ce wai saboda yawan shekaru ne yake wannan yawan mantuwan. Shi kuma Biden ya ce wai su bar mishi wannan maganan yawan shekaru, ya yadda shi tsoho ne, amma wai kwakwalwan shi na nan garau kuma ba wani matsala. To akwai wani case in da aka so a buɗe ma shi Joe Biden. In ka tuna, tsohon shugaban ƙasar America Donald Trump, an buɗe wani case kan shi inda aka ce ya sace wasu takarduna na sirrin kasa ya tafi da shi gidan shi. Ka tuna ko?
Na yi, haka ne sosai.
Bayan ya sauka mulki. To shi daga baya aka je aka buɗe case shi, aka kai kotu, yanzu nan aka prosecute shi a wato Trump. To irin wannan case in, mutanen Trump kuma shi suka ce shi Biden kuma akwai wasu takardu wanda shi kuma lokacin bayan sun sauka mulki ya tafi da shi gidan shi, a ji bincike. To shi gaskiya da yake ana so a yi adalci, shi aka zaɓe wani mutum wanda ake kan shi Robert Hur. Wannan Robert nan shi aka sa aiki kan shi kamar ya je ya yi bincike gidan Biden, a tattone takardun, a duba ko akwai takarduna na sirrin kasa gidan shi ko babu. To an je offices shi Biden da kuma gidan shi daga Delaware, aka je aka cire takardu. Bayan an yi bincike, gaskiya an ga wasu takardu cikin wato gidan shi.
To, an kuma karbi wasu takardu a hannun shi wanda yake classified ne, bi ma'ana wanda ba ba da izini ya tai da shi ba, amma ya tafi da shi bayan da suka saka mulki. To, jiya aka kawo wannan report, aka gama wannan report. To, in aka gama wannan report, abin da ake so a gane ne, shin an yi wannan abin ko ba yi ba, na farko. Na biyu, akwai wato negligence, abin da yake an yi wanda ya taka doka da kuma ya kamata a charge mai shin da crime ko kada a charge shi. Ka gane ko? Kaga na Trump da aka yi bincike shi aka ce a charge shi. To, na Biden jiya da aka yi bincike shi, wato special counsel shi ya yi magana, Robert wato Hur ya yi magana, ya ce wai kada a charge Biden, bai gan kaman akwai da gangan cikin abin da ya sa ya kai takardan gidan shi ba. Na farko kenan. Sa'an nan na biyu kuma, lokacin da suka rubuta ma Biden suka ce in akwai wani takardu an shi, wasu takardu nan ya mayar musu da takardu nan. Wai daga wannan lokacin da ya duba ya gani ya mayar musu da takardu nan, suka koma da shi suka ba kasa. To, suka ce bambanci ne tsakanin yadda shi Trump ya yi, da aka rubuta mishi aka ce mai da takardu nan, shi ya kiya. Ka gane ko? Shi ya kiya. Ya ce musu ba wani sauran takardu nan.
Ba wani takarda.
Ka gane ko? Ya kiya. Amma da aka je aka karbi warrant, aka je gidan shi aka fasa mishi ƙofa, shi aka gan takarduna thousands, wasu ma cikin kusfan shi akwai takardu nan. Suka ce wai bambanci kenan. Amma shi wannan special counsel shi ya jefa wani magana, ya ce wasu zauna da Biden su mishi tambayoyi, kuma Biden ya ce gaskiya ne, su mishi tambayoyi na awa guda guda 5 ya zauna. Amma lokacin da suka mishi tambayoyin, sun ga alama karara Biden yana da matsala wurin mantuwa, matsalan mantuwa, wato memory shi yana da weak. To, wannan maganan nan da shi ya faɗi, shi ya bata ma shugaban kasa rai. Domin me? Mutanen Republicans tun faɗi tun farko kamar saboda yawan shekarun shi kara jefa mishi kuriya a zaɓe Trump. To, suna jefan shi da wannan tagging. Shega shi wannan Robert da yake an zaɓe shi independent ya yi aiki game da takardu, shi ya jefa wannan kalima cikin report nan. Shi yasa Biden ya fito ya zo wani magana ya defend kan shi. Gabani mu ci gaba, Brother Ibrahim, ga wani magana da shi shugaban kasa Biden ya yi, mu ji kaɗan, sannan mun ji ɓangare guda biyu. Mun ji ɓangare guda biyu. Ɓangaren farko zai nuna ɓacin rai da wannan magana da aka ce wai yana da mantuwa, ya bata mishi rai. Amma akwai wani magana kuma da ya yi kuma cikin wannan press conference da ya jiyan, sai wani babban mantuwa kuma cikin wannan conference kuma. Sha na gan kaman shi yanzu ya fito ya zo ya gyara abin nan, shi ya kuma zama ya zo wani sabon kashi. Ka gane ko? To, shi Republicans na cewa kaman ba su suke faɗi ba, matsala ne. Ku duba yanzu yanzu nan ya zo ya ce kaza, amma gashi nan ya kuma zo ya yi tuntube kuma na mantuwan da muke faɗi cikin maganan. Wannan ɓangare kuma mun ji, amma na farko mu ji maganan bakin Joe Biden. Gashi nan, roll the clip, mu analyze maganan nan on Qibla FM. Na'am.
Forward. The evidence suggests that Mr. Biden did not willfully retain these documents. The evidence said I did not willfully retain these documents. In addition, I know there's some attention paid to some language in the report about my recollection of events. There's even reference that I don't remember when my son died. How in the hell dare he raise that? Frankly, when I was asked the question, I thought to myself, it wasn't any of their damn business. Let me tell you something. Some of you have commented. I wear since the day he died, every single day, the rosary he got from Our Lady of. Every Memorial Day, we hold a service remembering him, attending by friends and family and the people who loved him. I don't need anyone. I don't need anyone to remind me when he passed away or passed away. Simple.
Nan, Brother Ibrahim, Kaga shugaban kasa ya ce wai jiya an sake wani report game da sha'anin takardun da aka ce yana an nuna, ya kuma nuna cewa kaman ba same shi da wani laifi ba, amma abin da ya bata mishi rai, wai shi wannan mai bincike wanda aka sa shi bincike ya ce wani lokacin da ya yi tattaunawa da Biden, Biden ya manta ma da ranar da danshi namiji ya mutu. Sai shugaban kasan ya ce wannan waye ba shi dama ya kawo wannan magana cikin wannan report? Bai buƙatar wani ya tuna mishi ran da shi danshi ya mutu, bai buƙatar wannan. Ya nuna bacin rai sosai. Shi wannan danshi kuma ana kan shi Beau Biden, wato a kafin mutuwan shi shine Attorney General na jihar da ake kiran Delaware, kuma soja ne. To ya mutu da ciwon cancer cikin shekara 2015, May 2015 ya mutu. Shugaban kasan ya ce turan da ya mutu akwai wani wato bandin da ɗan shi ke sa hannu wanda ake sawa har yar gobe yana hannun shi, yana hannun shi, ya nuna magashi na hannun shi. Shi yana wato abin da yake fadiwa kaman shi da kullum yana cikin bakin ciki wannan rashin nan da yake cikin, sannan kuma ga wannan abin da yake sa hannun shi wanda dan shi yake sa hannu yake tuna mishi da wannan rashi, shi za a ce mishi wai shi ya manta, ba zai doki wannan ba, a wurin shi reni ne.
yake nuna masa alama,
Me yasa za su faɗi wannan magana? Brother Ibrahim, me ka fahimce ta wannan ɓangare bakin shugaban ƙasar America Joe Biden?
To, Brother Fuad, a gaskiya wannan al'amari da mu iya cewa ya ɓata masa rai sosai, kuma abinda na fahimta dole ya ɓata masa rai. Sabila da menene? Ana shekara na siyasa daga Amerika. Wato dukkan wani shugaba wanda yake kan kujera kuma yake so a sake zaɓensa, ba zai so wani abu wanda zai jawo masa naƙasu a game da wannan kujera ɗin ba. Kaga idan da yabo ne, ai ba zai fito ma ya nuna ɓacin rai ba. To wannan al'amari ɗin kuma kaga dama su Republican suna wato accusing nashi da cewa yana da cutan ko kuma mantuwa. To sai kuma gashi ainihin mu ce expert ko kuma special, wato mutanen da aka sa su yi bincike wanda ba wai kowa da kowa ba ne, high respect mutane ne wanda ake suke da girma da sauransu, ana girmama su, kuma suka zo suka yi irin wannan taro da shi shugaban ƙasa, kuma suka fito suka iya faɗan wannan magana a cikin public na game daga shina, kaga kamar sun daɗa yin confirming, sun daɗa stamping a kan maganan da 'yan adawa suke yi na game da cewa shi shugaban ƙasa Biden yana da wannan mantuwa ɗin. Kaga kuwa dole zai kawo masa matsala, dama kuma yana cikin wasu matsaloli, kuma wannan magana ɗin dole za ta daɗa bashi, wato rage masa magoya baya, ko kuma ta daɗa buɗe bakin 'yan adawa a wajen kamfen ci gaba da nuni da cewa shugaban ƙasan kunnen fa bayi da lafiya, yana da ciwon mantuwa. To kaga kuma a bar irin wannan ƙasa haka a hannun irin mai mantuwa, to za a iya shiga wato matsaloli da yawa, especially na security ko kuma na economy da daidai abubuwa daban-daban da yake faruwa. Kuma kaga shi tsohon shugaban ƙasa Donald Trump already kaga shi ma an accusing nashi da cewa wa'annan maganan takardu wanda shi an ba da dama a yi bincike a kan shi ma, wanda aka yi bincike aka kuma samu wasu wanda da har wasu jihohi suka nemi su hana shi takara dai, to amma dai ya yi nasara a wasu. To wanda shi ne yanzu ake ga babban ƙalubalensa, ana ga zai iya dawowa a karo na biyu domin farin jinin shi yana daɗa ƙaruwa. To kuma dama Biden kaga gashi ana ma wato zargin shi da rashin lafiya na ma ƙarfin jiki ma babu, to sai ga kuma na mantuwa. To kaga gaskiya wayannan za su iya kawo masa naƙasu sosai, domin idan ka dube shi da shi da Donald Trump, inda a ɓangaren lafiya ne, Donald Trump ya fi Biden lafiya gaskiya a lafiyance a jiki, a yanayin kazar-kazar.
To wannan al'amari ɗin dai wato zai kawo wa shi Joe Biden naƙasu sosai a cikin al'amura. Kuma wato abin da ni ya ban mamaki shine, kaga ku ƙasan ku kuna aiki da doka, abin da ya kamata a ce eh da a ce eh hakan ne. Ni imagine nake a ce shugaban ƙasa na kan mulki, a yi bincike a kansa, kuma har a iya faɗan wani abu na naƙasu a kansa wanda ba ɓoye ba, wanda na tabbatar inda irin ƙasashenmu ne wannan maganganu ɗin ma kwata-kwata ba za faɗe su ba, za a ce ƙarya ne, sharri ne kawai, hidiman wato zamba ne na 'yan siyasa. To amma ka duba suka fito suka faɗi wannan magana ɗin, wanda har shugaban ƙasan kaga ya fito yake so ya kare kansa. To kaga wannan ya nuni da cewa menene, kowace ɓangarori suna aikin su yanda ya kamata, kuma na san ba za su masa ƙarya ko su masa ƙage ba. To dai dole akwai wato matsala ɗin, sai dai ko bata kai wani level ɗin da su 'yan adawa ɗin suke kambamawa ɗin ba ne kawai.
Beautiful. To yanzu shi Joe Biden ya nuna bacin rai ƙwarai, kuma kafin ya zo ya yi magana jiya daga White House, ma'aikata cikin White House da dama sun yi magana ta kasa, sun ce wai sun gan shi da bacin rai domin shi wannan rashin danshin da ya yi wani abu ne da yake ya taba shi. Sa'an nan kuma shi wannan Joe Biden ya samu jarabta daban-daban cikin rayuwar shi. Akwai lokacin da matan shi da diyan shi mace suka samu hasarin mota, duka suka mutu. Ka gani ko? To wannan she bari ayan shi suka ragu, family shi suka shrink. Ya zo ya yi very close to yaran shi mazan da suka sauran cikinsu. Dayan nan shi ya mutu, wancan kuma ne suke zargin shi da cin hanci, ko ya ci ya karɓi kyauta a hannun wasu domin baban shi ne shugaban kasa da shi kuma an buɗe case kan shi. Shi yasa ya zo wurin yaran shi gaskiya yana samun, yana express wannan emotion. Sa'an nan kuma wurin mantuwan nan, wannan mu da muke America, ko mu ce duk duniya inda kake, in kana bibiyan shanin siyasar ƙasar America, za ka gane dai kama akwai wani, ka ga wani sakiya cikin wato yanda Biden yake magana ya zo mantuwa ko tunawa da abu. Akwai bambanci cikin wannan maganan da ya zo ya yi jiya. Gaske she wani magana kuma, wannan maganan kuma she kara ba mutane wani damuwa kamar kai, kamar mantuwan nan gaskiya ne fa, yana da matsalar mantuwan a wuri wasu kenan.
To ka gani.
Hatta ma wasu mutanen da yake suna kaunan shi, suna son shi, amma suna gan kamar kai wurin mantuwan nan akwai matsala. Mu ji wani magana da ya yi nan ganga da ya sa mutane suka doki suka ce wai a gaskiya ba siyasa ba ne, akwai matsala. Gashi nan, mu saurara, mu yi kallo on Kibla FM. Roll it.
As you know, initially, the president of Mexico, Sisi, did not want to open up the gate to allow humanitarian material to get in. I talked to him. I convinced him to open the gate. I talked to Bibi to open the gate on the Israeli side. I've been pushing really hard, really hard to get humanitarian assistance into Gaza. There are a lot of innocent people who are starving, a lot of innocent people who are in trouble and dying. And it's got to stop, number one. Number two, I was also in a position that I'm the guy that made the case that we have to do much more to increase the amount of
To nan Brother Ibrahim yana magana game da abin da ake yi daga Gaza. Ina ce in ka saurare shi da kyau, ka ji wani kuskure ko baka ji ba? In baka ji ba, na yi bayani. Ka ji kuskure?
Eh, Brother Far, ban ji kuskuren ba.
To, ya yi kuskure. Kaga nan kuskuren da yi, yana magana yadda ya ƙoƙari ya masa da wasu shugabanni aka buɗe border, aka shiga da kaya cikin Gaza domin a ba waɗanda suke buƙata na taimako.
Eh, agajin gaggawa.
Shi ya ce ya yi magana da wa?
Ji magana wurin nan da kyau. Wai ya yi magana da shugaban Mexico, Sisi. Kagan shugaban Egypt, shi shugaban ƙasar nan ne Sisi.
Eh, ba Mexico ba.
Ba Mexico ba ne. Shi je yana cewa kamar ya yi magana da shugaban Mexico mai suna Sisi, kamar a buɗe border nan a bar kaya su flow su je cikin Gaza. Shi kuma yi magana da kuma ta ɓangaren Israel, sai convince su, su kuma suka buɗe kayan shiga. Yana gamawa shaka ce kun ga wani matsala kuma ko yanzu shugabannin ƙasashen duniya yana mantuwa wani kasa ne wa, don gashi nan ƙasar Mexico shi ke ƙasar kudun ƙasar America ta ƙasar wurin Mexico ke, amma ba shugaban ƙasar Mexico ana kiran shi Andres wato Manuel Lopez Obrador, sunan shi kenan. Amma doki sunan Sisi ya ba shugaban ƙasar Mexico. Bata Ibrahim, wasu wai alama ne akwai mantuwa. Kana ga wannan kuma ya tabbatar da wannan maganar mantuwan nan ne ko dai
Ya tabbatar da akwai alamar mantuwa a ciki.
Ya tabbatar? Ba tuntube harshe ba ne.
Eh, mantuwa ne, Brother Fuad, gaskiya. To amma Brother Fuad, wannan al'amari duk da ake turka-turka a kai, menene, yaya kake ganin zai yi affecting ɗin shi a wannan zaɓe da yake zuwa ɗin? Shin kana ga akwai wani nakasun da zai iya samu, dubi da ana shekaran da za a yi zaɓe tsakanin shi mai son wato ya zarce karo na biyu da kuma Trump wanda yake so ya dawo?
Brother Ibrahim, Americans wato muna da interest cikin lafiyar shugabanninmu na America. Kwarai. Shi yasa kowane shekara da za a yi takara na shugaban kasa, akwai wani tradition da suke yi. Shugaban kasa na zuwa wurin daktin shi, a yi mishi exam, a examine lafiyan shi, sannan a sako takardar na report a nuna ma duniya. To, yanzu ga shi Biden na gwada na nuna alamar mantuwa. In lokacin reportin ya kai, ana kwankwanto me daktan shi zai rubuta. Kaga don daktan ma ya samu matsala, domin tun daga shi na abin na faruwa ana duba. Amma so da yawa kuma in report ya zo kuma sha ce wa lafiyar shi kalau, ba wannan maganan nan. To yanzu ko da daktan ya zo ya ce lafiyan shi kalau, za su doki rere wannan mantuwan da yake yi, ka rubuta inda ruwa bai sharewa. Da an soma campaign kan TV, kagan suna yada wannan bidiyon ga suna nunawa kurakuran da yake yi na mantuwa. Shi su zo suna cewa kaman responsibility duniya, wato economy, tsaro da sauransu, in aka sa mutumin ga ya za a kare da mantuwan shiga yanzu na ma in wani fada ma ya tashi, wasu za su ce ya je idan na a je a kai ma wani garin da bai kamata ma ba hari. Ka gane?
Gaskiya shine ga kaga kamar yadda ya ce Egypt, yadda yanzu ya zo zai ba da oda, tun da kaga maganar sa final say ne, maybe yana so ya ce Russia, sai kuma ya ce Ingila.
Mexico ko Egypt, a je a yi musu barna. To irin wannan magana ya bari gaskiya mutane na damu, suna damuwa ƙwarai. Sannan kuma wannan damuwansu nan kuma ba matasan kawai ba, wasu tsofaffin kuma na nan da suna gan kamar dan wansu ne, amma wannan aikin ƙarfin da yake bukatan naka yana da karanci. Ka gane ko? Suna da wannan fahimta domin suna gan kamar interestin kasan shi ke gaba. Wasu kuma na Shi ke gaba.
shi ke gaba.
Amma akwai wasu kuma da suka ce wai ai wa'annan decisions nan in shugaban kasan zai yi, yana zaune da mutane, members of his cabinet, ka gane ko, wa'anda yake su suna ba shi shawara ire-ire wannan kurakuran wai inda an yi ne ko ba zai faru ba. Domin me yasa? Abin da yasa bai faruwa ne, ba wani takarda ɗaya wanda aka nuna kamar yayi wannan kuskure ciki. Me yasa? Domin takardun yana bin hannun secretaries da kuma cabinet ministers shi ko members, secretaries su duba su ensure kamar komi na nan daidai.
Komai ya tafi normal.
Sannan wani yarjejeniya tsakanin America da wani kasa.
To tun da wannan ɓangaren nan yana nan garau, suka ce aikin da ake sa shi kenan kuma yana ji, ba aiki ya zo kan TV ya ce shi masu ne bai kuskure ba. Ka gane? Tun da yana aikin shi yadda ya kamata, official duty shi cikin ofisin shi yana yi yadda ya kamata, no big deal. Kuma ni kuma na goye bayan wannan maganan nan. In dai matsalan shi ne irin wannan maganganu ne, shi ce kamar ba matsala, domin ba America ma ba, ko ina duniya shugaban kasa ya yi wani rubutu ko wani abu, ba wai ana aiki da shi haka kawai ba ne, yana bin wurare, in an gan kuskure sha kawo sha gyara, sannan ma ya zo. Sa'an nan kuma cikin ƙasar mu America akwai wani doka kuma da ke cikin dokan kasan wanda mutane suka ce in Biden na da wani matsala na mantuwa ko ciwo da zai hana shi aiki, shi wannan cabinetin shi suna su jefa kuri'a fawo. In suka jefa kuri'un suka samu adadin da wato constitution ke nema, suna su kawo takarda, su rubuta wasika, su kawo Congress, su ba Senate, su gama Senate kamar shugaban kasan bai yi aikin shi. Ka fahimta ko? Bai yi aikin shi, su duka su sa hannu. To
suka ya cire shi kenan, Brother?
A da kyau, in suka sa hannu za Senate za su yi bincike. In suka yi bincike, sai su cire a vote Congress, su cire shugaban kasan. Ka gane ko? Sha cire shi. In aka cire shi
Ba na tare da kai wannan ra'ayin. Sabila da me? Sabila da kaga shugaban kasa shi babban mutum ne, akwai tarurruka da ake yi sosai wanda shi ake buƙata ya zo yi magana, wanda baya bukatan wani sakatare a wurin ko kuma wani cabinet a wurin. Duniya ne take jin shi direct. Kaga kar ya zamto irin shugabannin da za zo ana suna magana suna tufka da warwara, kaga kamar zubar da kima ne ga Amerika da kuma Amurkawa. Kaga ni gaskiya inda yiwun kawai a zaɓi wanda in ya zama da iya canza ɗan takara ai ba dole sai ya yi biyu ba.
To kaga wannan nan ina ga ba samun haɗin kai a yi, amma in cabinetinka suka rubuta wannan takardan, wannan Democrat da Republicans kowa na yarda da shi, domin mutanen ka ne, ka zaɓe su. Ka gane ko? Shi ta irin wannan situation nan kuma yana yakan faruwa haka nan. In ya faru, an yi binciken, sha cire ka, a doki ba mataimakin shugaban kasa wani lokaci.
Shugaban kasa.
Wani lokacin kuma ana ce maka, to bincike ya nuna kaman akwai matsala, ka je ka yi jinya. Kai za ka yi wani yarjejeniyar tsakanin ka da Congress kamar ka je ka yi jinya. To wannan lokacin she ka yi sign order, ka doki wato wasu powers nan ka ba mataimakinka. Ka gane?
Mataimakinka.
She ka je ka yi jinyan, in ka dawo sha samu information kaman you're fit, kana nan da lafiyanka garau, ka je ka yi wannan aiki. Daga nan she a revoke wannan wato authority na vice president, she komo hannun shugaban ƙasar. Kaga inda ake yi shi. Shi sa wani system ne da yake akwai yanda zai yi aiki, amma yanzu in aka mai da shi issue ya zama siyasa, wasu kila ba za su yarda ba, sun ce ana yi ne domin a hana shi wato mulki ko a hana Democrats dama su yi mulki. Ka gani?
Eh, na gane. To amma Brother Fuad, wannan turka-turkan, kaga Trump da mu ce kaman guguwan wato farin jinin shi ko kuma guguwan samun wato damansa kenan ya budu. Kana ga wannan al'amari din akwai advantage da shi wato jam'iyyar Republic da su iya samu, ko kuma wasu jihohi ma na shi Biden din wanda da yake taka rawa, kana ga fitowan irin wayannan al'amari din zai iya sa wato shi Biden ya rasa wato majority a wannan jihohi din?
Good question. Tambaya mai kyau. Amma shi Biden ya baka amsa. Baka ji amsan da ya bayar ba? Fitowan shi da ya yi da gaggawan ya nuna maka kaman wasu strategist da suke aiki da shi sun gan wani wato matsalan da zai kami shi wa'annan maganganu. Shi yasa ya fito da gaggawa ya zo ya defend wannan maganan, ya gyara maganan shi, wanke kanshi.
Ka gane?
Okay.
Amma duk da wannan kuma she ya zo ya tuntube.
Na fahimta.
To, ga abin da ni na gan da ya kamata an yi, da shi ya fito kan video zai yi magana, ya kamata ya bari wani press person shi ya yi maganan nan, ga wasikan da shi ya rubuto, shi a yi maganan nan. Kaga abin da ya kamata da yi kenan, ba shi kan shi ya fito ya zo na irin wannan magana ba. Wurin nan gaskiya a kuskure ne, kuma ya buɗe mishi sabon wato wa matsala kenan. E, ya ba shi another problem. Ina ce Brother Abraham, mistake ne, mistake ya kamata da ya bari an
Ya yi mistake ai, amma da tsufa ma da shekaru a ba wa masu kalmomin Afirka mu dinga ce shugabanninmu ne tsofi. To kaga in kuma kuna na da tsofi, to kaga tsofinmu ba mu san yaushe za su bar mulkanmu ba.
Eh, amma kagan ga matsalan, Brother Ibrahim, tsofaffin da suke American wai an zaɓe su ne, amma tsofaffinmu da suke Africa wai dictators ne, su suke aje kansu. Kaga matsalan, ba su sauka, suna kukewa, suna kukewa su zauna kan kujeran tun da su su ki sauka. Shine maganan nan. Brother Ibrahim.
Haka ne.
Ina ce mun aje wannan magana nan, wannan muna kuma kallo abin yadda zai develop. Shi Biden dai yana sai kan bakan shi, ya ce wai yana nan kuma bai da wani matsala, zai ci wannan zaɓe. Brother Ibrahim, ba mu final remarks ka ya so musallama.
Ok, to Brother Fuad, mu dai wato demokuraɗiyyan daga wuraren ku muke koya. Maybe hala akwai wani al'amari ne wanda ya tabbata cewa farfaganda ne, amma dai abin da ya bayyana zahiri shine Joe
Shi ne Joe Biden ya me? Ya samu
shekaru da shi, a shekaru a tattare da shi, akwai shekaru a tattare da shi, wato ya ba wa masu jini a jika, ko da mataimakiyansa ma ta fi shi. In kuma bai, ni ina ga in ya tafi a haka, wato kamar ya ba da dama ne wa ɗan adabansa Donald Trump ya zo ya ɗauki kujera ɗin.
Eh, shi shugaban kasa kuma wannan magana da kai zai sa ce fushi ne sosai. Kai wasa, in ka je neman visa America sai sun ce kai ba za ka shigo ba, shi yasa kai taka tsantsan. Mun gode maka, Brother Ibrahim, Allah saka maka da alkhairi. Eh, mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until wannan lokaci, muna kallo, mun ba ku more update. Salam.
So that we could increase the prospect that this fighting in Gaza changes. There's also negotiations.